A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, kuma ina yi muku barka da sallah tare da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka a cikin wannan wata mai alfarma wanda ya gabata, watan Ramadan. Allah ya taimake mu. Wato ala ayyi halin, kamar kullum da ko da yaushe, ka san shi komai ka gani dama take badawa. Wani lokacin kuma ma akan takura ne ga hidima da ayyuka, amma a aje saboda jama'a suke da muhimmanci. A samu lokacinsu a yi abin da ya dace don su da sauransu. So ita harka ta al'umma, harka ta ƙasa, harka ta rayuwa da addininmu na Musulunci, babu magana abin da za a ce ma mutum ya koma baya, domin mu kowa ya sani cikin ikon Allah da yardar shi cewa a koda yaushe mu a kullum cikin irin wannan sabgogin da ake yi. So abin da ya ƙila bai jiyo wannan ba, shi ya sanya har ka kula haka ke ganin ko mutane suke ganin kamar an ja baya, amma ba wani jan baya da aka yi ko wani abu. Ta fuska kuma abubuwa da ke wakana, alhamdulillah, muna ma Allah godiya a duk hali da yanayin da muka samu kanmu. Maganar kuma mai ake yi, mai ke faruwa a ƙasa da matakin jiha. To alhamdulillah, Allah shi yake kawo kowane irin zamani. A ce mudabbirar zamani, muke da lokaci, muke da zamani. To kuma zamanin nan ko da ya daidai da abin da mutane suke tunani ko suke hange ko suke fatan ya kasance, in aka yi haƙuri ko ma dai mene ne aka mai da al'amura ga Allah, to cikin ikon Allah, Allah zai ba da yadda za a yi ba tare da an jigata ko an sha wahala ba. Amfanin taƙawa kenan ai. Don haka a kowane hali ɗan adam ya samu kanshi, mafi kyautuwa da mafi soyuwa ya ce alhamdulillah, ya yi godiya ga Allah lillahi tabaraka wa ta'ala, kuma ya kame bakin shi daga yin ko faɗan abin da bai dace ba ko wani abu da sauransu. Da rigima, ɓatanci ko zagi baya kawo arziki, sai dai ya kawo rashin jituwa. Ita kuma rashin jituwa ita ke kawo tsiya. Allah ka raba mu da tsiya. Allah ka raba mu da fitina a koda yaushe da inda take.
Duba da la'akari an yi abubuwa a gwamnatance, musamman cikin azumin nan da ya gabata, gwamnatin jihar Katsina ta ware maƙudan kuɗaɗe wajen biliyan 10. Aka siyo kayayyakin abinci wanda da su ne aka rinƙa zuwa kowace mazaɓu da muke da su a cikin jihar Katsina. A koda yaushe ana dafa wannan shinkafa da aka sayo domin ba ma mutane abincin da za su samu na buɗe baki. Ba da bayan wannan aka ƙara hidda wata biliyan 7 domin sayo kayayyakin abinci wanda aka rarraba ƙananan hukumomi da muke da su 34. Aka ɗauki mutum 1,000 aka raba masu buhun shinkafa mai kilo 25 biyar tare da naira 5,000 5. Ya za ka bayyana wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina ta yi wajen ganin cewa an sama ma al'ummar jihar Katsina sauƙi?
To alhamdulillahi, wannan abu ne mai kyau. Gwamnati da gwamna sun yi ƙoƙari, amma alal haƙiƙa dama shi watan azumi wata ne mai alfarma, wata ne wanda ake samun rahama, wata ne wanda ake neman gafara, wata ne wanda ake son a yawaita istighfari, tuba ga Allah da sauransu, a yawaita kyauta. Shi yasa wasu ma mutane da yawa za ka ga cewa sukan jinkirta zakkarsu, ko kuma za ka ga suna yin zakka daidai da lokacin da azumi yake shigowa.
Abu ne mai kyau. Sai dai an yi rijiya ta ba da guga ya hana. Ai naira biliyan 17 Alhaji a ce maka an fidda ita a kan abinci a jihar Katsina. A ce akwai wanda ma yake kukan yunwa yanzu. Ai wannan wasan ma yara ne. Gwamna ya fitar da kuɗi ya ba mutane, tun daga masu sayan waɗanda aka ba kwangilai sun je sun yi sarransu, da kuma waɗanda aka ba da a matakin ƙananan hukumomin su ma sun je sun yi abin da suka yi, sun je sun yi abin da suka ga dama. Ni dai ban ma taɓa ganin wannan shinkafa ba in baccin a saman yanar gizo, social media kenan, da kuma haka online, gidajen
Yaɗa labarai na kafafen sada zamani.
yaɗa labarai na kafar sada zamani, na kafar sadarwa ta zamani gaskiya. Kuma ya kamata dai a ce na sani. Yanzu kamar mu Dutse mutum duka ƙwara nawa ne, kuma ni ina cikin stakeholders. Wa aka ba? Ina aka kai na Yamel A? Ni ban sani ba, ban gani ba gaskiya. So haka kuma a nan cikin garin Katsina ni dai ba inda na je ko na gani ana rabon wannan kayayyaki. Amma dai alhamdulillahi shi da ya yi da kyakkyawar zuciya, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Waɗanda kuma suka yi da daidai da kuma kishi, su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Waɗanda kuma suka yi gaban gabara suka yi sarransu, to muna jawo hankalinsu da su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah saboda shi komi da kake gani rayuwa ita wakilci ne. Kamar matakin gwamnati, gwamna shine shugaba ko? To za ka iske ko akwai kwamishina, to duka dai delegation of power ne. Wannan ya naɗa wannan, wannan wakilta wannan. Don haka in an baka abin da ke naka shine naka, wanda ba naka ba ne ba ko ka ci shi wallahi ka ci haram. Kuma in ba mutane ba su yafe ma ba, Allah sai yi ma hukunci bisa akan wannan abun da kai. Kuma ba inda zalunci zai kai mutum. Shi ya sanya ma Allah lillahi tabaraka wa ta'ala yake faɗa da kanshi tsakanin shi da fiyayyen halitta manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramta zulman, haƙiƙa ni na haramta zalunci ala nafsi, daga ni kaina, waje altu, sannan na sa shi bainakum a tsakaninku muharraman, abin haramtawa, kuma ya ƙara jaddadawa fala ta zalimu, kada ku yi zalunci. Don haka alhamdulillahi abin da ake so dai a yi kyakkyawan niyya. Babu dalilin da zai sanya shi gwamna ko gwamnati ta ɗauki ko kuma wata ƙungiya ta ɗauki abu ta ba mutum ta ce mashi gashi na wane ne, kai kuma ga naka, ka haɗe da na wancan, ka haɗe da naka, ka ce zai ma albarka ko wani abu. Yana jawo hankalin mutanenmu da komi za su yi dai su ji tsoron Allah. Shi ne gaskiyar magana.
Ba za mu taɓa zama ba a fagen tattaunawa domin ainihin a bayyana wasu al'amura da suke damun al'umma ko kuma isar da wani saƙo. Ba mu taɓo abin da yake ci ma jihar nan tuwo a ƙwarya ba, wato matsalar rashin tsaro. Sakamakon cewa kai al'alimu ne a nan ɓangaren. Mai girma sarkin aiki, ya zuwa yanzu tun daga lokacin da aka ƙaddamar da ainihin 'yan sa-kai na ainihin community watch ɗin nan domin su taimaka a daƙile matsalar rashin tsaro da take addabar jihar nan, ya zuwa yanzu za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu na ainihin ƙaddamar da wa'annan jami'an tsaro wanda za su taimaka matsalar tsaro ta kuranye ta zama tarihi a shahe babinta a jihar Katsina?
To, ala ayyi halin dai ita matsalar tsaro nakan faɗa kuma ina ci gaba da faɗi cewa ita ba harka ba ce ba wadda ake maganar ta kamar ana tallar gujiya ko ana tallar zogale ba.
Ita ba a tattauna ta irin haka. Shi harkar tsaro al'amari ne na sirri, saboda abu ne wanda ya shafi wato kisa, wato rasa rayuka na al'umma, mutane kenan, da dukiyoyinsu, da kuma hana mutane zaman lafiya da komi da wacece da sauransu. Don haka ba wanda za a iske in har ya san cewa za a taso mashi. To haka su ma waɗanda suke wannan abun in har za a tasan masu, a kullum ni ina ba da shawara cewa ba sai an faɗi cewa za a je masu ba. To shi ya sanya ban cika son dan ita harkar tsaro magana ta saman iska irin haka ba gaskiya. Saboda bai yiwuwa ka ce ma mutum za ni zo in kama ka ko zan zo in maka kaza ko zan hukunta ka, ka yi tsammanin cewa za ya zo ko wani abu da sauransu ba. Dole in har ya jira kuma a shirye za ka iske shi, kuma shirin da baka tunani. Haka ne? Yauwa, to ita ba al'amari ba ne ba na saman iska. To kasancewa ta kuma rashin iskan da kuma su waɗanda suke tafiyar da tsaron suna iyakar bakin ƙoƙarinsu. To kaga ba a san me suke yi ba, me ake ciki ba. Amma dai alhamdulillahi, ko yaya ne dai akwai sauƙi. Eh, ko yaya ne akwai sauƙi. Ba yanda za a yi ka abin nan, ka condemning mutane 100% ka ce ba a samu wani ci gaba ba ko sauƙi, ana ta zuba waɗannan dukiyoyi. Kuma da yadda shi mai girma gwamna za ka ga yake magana, gaskiya abin ya dame shi. To ni kaga ba ciki nake ba. To kuma kaga tunda ba ciki nake ba, kaga duk abin da zan faɗa, zan faɗi ra'ayina ne. Sai ko abin da na gani ga jarida. To kuma duk wanda ya buga labarin tsaro a jarida, na dai ci karo da shi in karanta, amma in ma sake nanata shi a saman iska, bana cikin irin wannan al'amarin gaskiya.
Na san cewa daga ƙarshe, kuma a gurguje saboda ƙarancin lokaci, na san cewa ba za a rasa 'yan shawarwarin da za a ba da ba a gwamnatance Da kuma kira ga al'umma.
Na'am. Ito. To ai ita gwamnati gaskiya an ba ta shawara, an ba ta shawara, an bige ta, an matse ta. A bata ta bi a hankali, ta warware, ta tace, ta ɗauki na ɗauka, ta zidda wanda za ta zidda. Sai dai ko kira ga su al'umma. Kuma su kira ga al'umma na farko shine a ji tsoron Allah, a guji yaɗa jita-jita, a guji yaɗa ƙiyayya da gaba. Domin baki doki ne, in baka iya shi ba shi zai kashe ka. To ba wai ana nufin kai ɗin ka faɗo ba, a'a, kana iya kitsa ma ƙasarku ko garinku ko yankin da ka fito bala'in da baka tunani, Alhaji. Ina gaya ma wannan. Duk da cewa ni ban hito yankin da ake wannan fitinar ba, saboda ni kaga dai ƙananan hukumomi na biyu ne. Na farko ita ce ƙaramar hukumar Katsina. Kaga ba ta cikin waɗanda aka ɗauko aka ba training. Ta biyu kuma Dutse. So ba ta ita ma ciki wanda aka ɗauko aka ce an ba training. Balantana in ce ma a'a, a yi nan Katsina, ƙaramar hukumar Katsina an samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba, ko kuma ƙaramar Dutse, hukumar Dutse an samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba, ko ba haka ba. Amma dai shi shugaba addu'a yake so. Shi shugabanci siga ce da zati na lillahi tabaraka wa ta'ala zal jalali wal ikrami, Allah da ya halicce mu. Kuma manzo ya faɗi mu yi ma shugabanni biyayya ko da kuwa bawa ne sarkinmu. Don haka a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da biyayya, a ci gaba da yi ma shugabanni addu'a da ita gwamnatin addu'a, Ubangiji ya kawo mu sauƙi. Saboda bari in gaya ma wani misali kaɗan, duk da ba ta nan huska ake ba. Ai kaga da wannan mulkin ya zo, abinda ake magana kowa sai ya ce dala ta tashi. Mai zogala wanda ba kai ka shuka ba, ba mahaifinka ya shuka ba, ba kakanka ya shuka ba, ba a yi mashi noma, ba a bashi taki, ba a yi bashi ruwa. Duk Wannan Allah ne ya ga dama ya halicce shi a dawa. Daga mutum ya je ya tsinko ya ce maka wai da dala yake sayan shi. To yanzu dala ta faɗo. Gwamnati kaga ta yi dai ƙoƙari ta nan ɓarayin ko? To mutane kuma me zai hana su kuma ba za su sauke farashi ba, mutane su samu sauƙin rayuwa? Because shi wannan hauhawar farashi, inflation, muna bibiyar shi tunda muna da yara waje wayanda ake biya ma kuɗin makaranta, muna hulɗa da kuma tamu ta wajen mu, muna kuma tafiye-tafiye, muna amfani da wannan dala ɗin ko. A lokacin da ta kai 1400, daga nan ne ma 'yan kayayyaki suka fara tashi. To yanzu kuma tana nema ta dawo ₦1,000. To kuma wane dalili za a ba mutane? Kuma yanzu mutane sun yi shiru, ba wanda ke cewa ai da ina saida ma ₦10, to yanzu kawo ₦7 ko kawo 6 saboda dala ta ragu. An iya yaɗa jita-jita banza da shirme, Alaji. Amma Allah ya taimaka ta silar wannan jagoranci da ake na economic team, wato kwamiti na duba yadda za a sake tsara tattalin arziki na ƙasa. Mutane kuma ba su ce sun gode ba, kuma ba su yi addu'a ba, kuma ba su rage farashi ba. Su 'yan kasuwa kuma sun zo suna tsawwala ma mutane. Su kuma mutanen sun yi shiru, sun ƙi ƙalubalanta su. Kullum ba wanda suke ƙalubalanta daga gwamnati, sai su ce sai 'yan siyasa, sai 'yan wane ne. To 'yan siyasa 'yan su suka tada dala sun maido ta ƙasa, to 'yan kasuwa kuma su ma su maido farashi mana ƙasa, Alhaji. Don haka duk sai an kiyayi son zuciya, don duk son zuciya shi ya kai mu cikin halin da muke ciki. Tunda za ka iske ko ma miye, akwai wanda an san za su iya riƙe kaza, ba za su iya riƙe kaza ba. To amma sai dai a kau da irin waɗannan abubuwa. To haka mutane su ma kiran da ake gare su da Allah a ji tsoron Allah, a yi addu'a, kuma su kira ga 'yan kasuwa, kuma su fito su yi rubutu irin yadda suka riƙa yi ma gwamnati, suna ɓatanci ga gwamnati, suna nuna cewa ta shigo da bala'i. To yanzu kuma Allah ya taimake su, sauƙi a lokacinsu yana samuwa. To kuma me za a ce? Waccin 'yan kasuwa kuma suna cin gaba da uzura ma mutane. Su ma gwamnati ce ta sanya su koko sai su fito su yi bayani. Kiran da nake yi da al'umma kenan. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara, kuma ya ci gaba da taimakon mu a duk inda muke. A duk lokacin da muka cimma iyaka kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da walidanmu, ya taimaki addinin Musulunci da musulmai a duk faɗin duniya inda suke, kuma ya taimaki malamanmu da shugabanninmu ta kowane ɓarayi. Abinda dai ya ƙarhin mu bai ƙarhin Allah ba, Allah ya yi mana maganin shi. Allah ka taimake mu.